من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Masu kallon mu ko ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na Zo Ka Sha Mamaki. A tare da ni kamar kullum akwai abokin aiki na, wato Malam Umar Alhaji Yusuf. Malam Umar, barka da wannan lokaci.
Barkan ka dai, kuma ina ma masu sauraron mu barka da zuwa wannan shiri su ma gaba ɗaya.
To wannan dawowa wannan shiri namu na Zo Ka Sha Mamaki. Malam Umar, lalle kam ana shan mamaki, ni kaina mamakin nake sha ai ba masu kallon mu ba. To ya ake ciki Malam Umar, yau kuma da wani labari zaka buɗe mana wannan shiri namu?
To fa. Wato ka san shiri ne daman da yake duba zamantakewan mutane da abin da yake faruwa a tattare da su. To amma ka san mutane suna rayuwa da wasu dabbobi na gida.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
A cikinsu akwai irin su kare, su mage da sauransu.
Ok, wato wannan dabbobi da muke rayuwa da su wanda Allah subhanahu wataala kamar yadda manzo Allah ma yake faɗa, ai kaga kamar ita mage, ai kaga cewa yi ita minat tawafina alaikum, tana gida, ma'ana eh tana kullum da ita muke abubuwa.
Ai, eh, eh, kewaye da ku. To, to za ka tadda kuma suna amfanar da mutane, mutane kuma suna amfanuwa da su.
Na'am. Eh.
Don haka idan muna labaran ababen mamaki, ya kamata mu yi labaran abubuwan mamakin da ya faru da su ko kuma saboda su.
To ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Akwai wani mutum ya mallaki kare.
To. To fa.
Gaba ɗaya shekara 6 ya da karen.
To.
Amma shi mutumin tsoho ne, ya gaji an ɗan kwan biyu.
To. To.
Sai ya fita yawon buɗe ido.
Aha.
Da ya je a wajen yawon buɗe ido akwai rijiya ta tarihi.
Wato yawon shaƙatawa.
Yauwa, yawon shaƙatawa.
Ba mamaki ma bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa ya shaƙata shi ma.
Yauwa, ya tafi ƙasa.
To.
To ka san in suna tafiya da karen suke tafiya.
Abin kar masu da shi. Na'am. Da karan.
Da karen suke tafiya.
Shi ma a siya ma tiket ɗinsa ya hau jirgi.
Ƙwarai, ai ƙwarai abin da ma lokaci tsofin mu suka ba mu labari a nan asibitin Maiduguri.
To fa. Eh. Eh.
An yi Larabawa da suka yi aiki, 'yan Misira ne.
Eh. Hmm.
Da karnukan suka riƙa zuwa. Da kuma eh da gaske kuwa da kuma
To daga Misira? To shi kaga kamar da in ga dai kujerun jirgi, kaga ban sani ba ko ɗaure kare za a yi, kaga kada je ji yunwa je ya ciji mutane, kuma ɗan abincin da ake ba da na jirgi ban sani ba shi ya ake ana bashi nasa.
eh
Wannan abu da abun mamaki yake.
sai ya tanado mishi nashi.
Sai ya tanado mashi nashi, ko kuma mutanen jirgi tunda shi ma an siya ma tiket, kaga dole a tanadarwa kare nasa.
Na'am, na'am. In eh ƙwarai da gaske ko da ba zai ci ba a tanadar masa sosai.
Ƙwarai kuwa. To masha Allah.
To ina da malamin da aka ba shi kyautar mota ba a ba shi kare ba.
To.
A nan wata unguwa da ake kira Jiddari Polo a Maiduguri.
To. To.
Shi kuma wannan malamin nawa rashin lafiya aka kai shi asibiti.
To.
To Larabawan suna tsammani in suka ga yaro ƙarami to problem communication ba za a samu abin da ake so wajen tatsar bayani.
To.
Tunda misali watakila yaron Turanci za a nema, Turancin ɗan firamare kuma gashi ga yanda yake.
To.
Shi kuma a lokacin ma yana jin Larabci kusan na a zo a gani.
Shi.
Wannan malamin nawa ana kiran shi Malam Umar Gaidam.
To. To.
Makarancin Ƙur'ani, yana ɗaya daga cikin shugaban ƙungiyar abin da ya shafi harkar Alƙur'ani ta jihar Borno.
To, ta na Maiduguri.
Eh, shine mataimakin shugaba ma.
To. To.
To wannan malami,
Allah dawo da wannan jiha tamu da zaman lafiyarta. Na'am.
amin ya rabbal alamina.
Na'am.
To shi wannan malami a lokacin a asibiti sai aka mai Larabci sai ya maida.
Eh. To. To.
To sai zama abun mamaki.
Eh.
Yaro mai irin wannan shekaru da muke tunanin in muka tambaye shi da Turanci za a sha wahala saboda shi ɗan firamare ne.
Eh. Na'am.
Kuma ga likitocin nan ba su iya Hausa ba wadda kusan kowa iya ta arewacin Najeriya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ya riƙa bayanai da Larabci.
To fa.
Daga nan sai ya zama abokin dakta.
Shikenan.
To da dakta ya gama aikinsa zai tafi.
Ka san yare dama, wato ka san yaren mutane ka aminta daga makircinsu.
Ƙwarai.
Yanzu mu baka gani ana Malam Umar, wato mutanen da ake hulɗa da su irin 'yan ƙasar Somaliya, 'yan ƙasar wannan ƙasashen Kenya, 'yan ƙasashen waye, wato 'yan Swahiliya nan da in muka iya 'yar Unzuri Sana ɗin nan, da kuma irin su Maga'a ɗin nan da Somaliyanci, za ka ga in kai mutum sai ga mutum ya saki jiki da kai.
Yau sosai. Na'am. Ƙwarai. Tanzania. Eh ƙwarai da gaske. Eh mahan. Jiki da kai ƙwarai da gaske.
In ka haɗu da mutum ɗan ƙasarsa ka ɗan iya kalma ɗaya a yarensa, in ka ɗan jefa mar sai ga yayi farin ciki da kai, ya karɓe ka hannu biyu.
Sosai.
Wato ka san yare muhimmanci ne da shi wajen sada zamantakar al'umma.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am. To shi wannan malami nawa ya iya harshen Larabci a lokacin.
To Malam Umar. To.
Saboda tun yana karatun Ƙur'ani yana ƙarami ana koya masa Larabci da kuma ƙa'idodi da komai.
Masha Allah. Ko da ma gashi ya taso a Maiduguri, wato bi'a ce ko mujtama ko wato sosai abin nan ne, zamantakewa ce wadda take akwai kusa da Larabci.
Yauwa, bi'a ce wadda cakuɗe da Larabci ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
To sai ya zama abokin dakta. Daga ƙarshe yadda yadda dai har dakta ya kai shi gidan shi.
To fa.
To a lokacin dakta ya gama aiki zai tafi.
La ilaha illallah.
Ya ce da ya kai shi gida aka yi ta'arifi, ni ne wane wane.
Wato dai aka san juna, aka sanar da juna juna.
Sannan eh ya ce ni ne wane wane, wannan ita ce matata wance, wannan ɗana wane, wannan ƴata wance, wannan kare na wane.
Eh. Eh, daidai suke. A'a. To.
Sai yake ce
To fa.
Abin ka na shi ma a wancan lokaci akwai samar aka ce mai da shi ka zo, ce ƙwarai da shi na zo.
A'a.
In ka tashi tafiya da shi zaka tafi, ce da shi zai tafi.
To fa.
Abun mamaki sai ya kaure.
A wannan labari ne ma to wato shi karen shi ma dai wato memba ne na wannan dangi.
Ƙwarai da gaske yana da ga Aisha ƙwarai, ga Adam, to ga kare na wani.
Saboda haka tunda aka zo aka ce ga Muhammadu, ga Fatima, ga Aisha, to kuma kaga dole ya zo a ce kuma ga kare shi kuma karen ba mamaki shi ba a samu wani suna dai ban da dai na san ba zai zama na mutane ba, a dai bashi sunansa.
A da sunan shi ma, da sunan shi a dai bashi. To malam yana cike da abun mamaki.
To fa.
Yakan je gidan Balaraben nan a fito a yi hira, kare ya zo shi ma ya zauna a cikin mutane.
A'a. Ya ji hira.
Eh, ya ji hira.
To.
A watse a je a raka malam. To mutumin ya siya wata mota da aka yi da can wai ita Beetle.
Eh. Bitil.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
To wannan ana ce mata ladan ɗan boko, me akwai sunan da Hausawa suke ce mata lada, ladan ɗan boko ko ina jin ita ce ko duk sunanta ne.
Eh, lada ladan ɗan boko ba. Ƙwarai kuwa, wato mutanen mu da idan suka yi digiri an ce ana ba wa mutum bayan ya gama digiri za a bashi.
Graduate wanda ya gama. To wannan motar yana da ita.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Da ya tashi tafiya sai ya ce malam, eh, zan bar muku wannan mota a ƙasarku, a garinku, a wajenku.
Mm. To masha Allah.
Amma fa kare na zan tafi da shi don ya ƙara wa malam abin mamaki.
A'a. To fa. Wato zai kyautar mota amma ba zai ta kare ba.
Haka ko aka yi. Ƙwarai da gaske. A'a, ba zai ta kare ba.
A'a.
Mota kan ya bari kuma haka ya bata a Najeriya.
Baya so.
Baya so.
Su malam naka su suka ɗauki mota.
Su je da mota, shi ya bar musu mota.
Amma kuma kare za a tafi da shi tunda shi dama memba ne na family, inda ba zan bar Muhammadu ba ɗana, kuma yadda ba zan bar Fatima ƴata ba, ba zan bar Aisha ƴata ba, to su ma kare zuwa za a tafi da shi.
Kare kan fa zai tafi da kayan shi. To haka nan fa ba za ka bar. Yawa. Na'am. Ai ka san to ai Larabawa nasu da sauƙi akan Turawa.
A'a, da sauƙi.
Wato su Turawa abin da yake faruwa ya fi yadda da karen akan 'ya'yansa.
Su Turawa da suke rubuta gado shine. Ƙwarai kuwa.
Ka san me yasa suke rubuta gado a ba karen? Shine lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, ka san da yawa mazajen sun tafi.
Eh. Sun tafi an mutu.
An mutu sai zama mata sun yi yawa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To mu addinin Musulunci ya halatta mana a auri biyu, a auri uku, a auri huɗu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Duk da ka san mata suna jin shirin kuma za su ɗan ji haushi na.
A'a Malam Umar, ai ni dama kaga ni dai wannan ba a baki na suka ji ba, duk da dai Allah ne ya faɗa dama dai, to amma dai wato magana tana da nauyi gaskiya ne.
To eh, to amma Allah ne ya faɗa kuma ni mai isarwa ne. A ba kiran mazajen su nake cewa su yi biyu ko su yi uku, su a daidai ƙarfi.
Su ƙara a'a wannan magana tunda dai ka faɗa kai kan kuma ai mazaje ya rage nasu, kai dai ba ka faɗa ba mu je yawa.
Yawa, to kowa daidai ƙarfinsa. To su Turawa ba su da wannan.
Eh. To.
Suna fakewa da cewa addinin Kiristanci ne ya hana su.
Eh.
Muka ce ina aya ko sura kai ko iya waƙafi zuwa waƙafi da addinin Kiristanci hana ba a samu ba.
Eh. Ta hana, wato kaga kamar nan ma da kiristancin bai hana su ba Malam Umar, na cewa hana haɗa auren, kaga ko nan wannan al'ummar da muke cikin su kaga za ka ga Balarabe yawanci baya iya haɗa mace biyu.
Na'am. Eh, biyu ƙwarai da gaske.
Ba ga suna zuwa ma suna tambayar ka wa kai ɗan ƙasar Najeriya, ɗan Ghana, ɗan ina ne, suna tambayar ka wai da gaske ne wai ana haɗa mata biyu a gida ɗaya su zauna su rayu lafiya?
Eh. Ɗan yammacin Afirka dai gaskiya.
Mu ce musu wallahi akan haɗa su, wani lokacin ma ka ga ɗaki ga ɗaki.
Ƙwarai da gaske suna
Su ce to ai mu nan idan muka haɗa su to za a iya samun matsala.
ƙwarai da
To amma kaga mu namu da ke Allah subhanahu wataala matan mu ya sa musu mutane ne masu dangana, kaga suna dangana a rayuwar lokacin ma sha'awar kaga a wani lokacin ma za ka ga yanzu Malam Umar an samu zama kamar yan uwa, yan uwan wannan matar da yan uwan wannan matar sun zama to yan uwan juna, ana zaune lafiya, ana wane ne dama, musamman kuma in ya zama to shi mijin ya yi adalci, tun da dama yawanci abin da yake kawo rigimar Malam Umar ai mazajen ne, mu ne ai.
sosai. Ƙwarai da gaske. A'a, wata matar ma Malam Usman ita take cewa ai ka ƙaru. Da akwai ƙwarai da gaske. Da gaske kuwa. Na'am. Na'am. Ƙwarai laifinmu ne mu maza.
In ka zo gida ka zamto an mai da wata bora wata ta zama waye ɗin nan, so kaga dole ya zamto 'ya'yan wadda ake munana mata kaga za su taya uwarsu jin haushin abin da ake uwarsu.
Ka nuna yauwa 'yar moyi da 'yar gora sosai saniyar ware haka ne. Haushi ƙwarai da gaske.
'Ya'yan waɗanda suke ganin an fi son uwarsu su kuma za su riƙa jin to mu fa yanzu mu ne gida, mu ne kaza.
Na'am.
To kaga kusan duk abin da yake faruwa kenan.
Na'am.
Amma kaga ko a nan ba ma labarin naka na Tura ba, ai kaga ba su cika haɗa ba.
Na Turai ba. Eh.
Amma mu dai alhamdulillah sai dai mu ce hamdala alhamdulillah.
Sosai. Na'am. To su Turawa idan to shi kenan.
Malam Umar, kar ka ji komai zaka haɗa. To mu je.
A'a, kar ka sa mun yaji.
To shi kenan.
To ko da yake za ka eh a'a ai ba tsoro ba ne.
Kai wato tsaro kake ji kenan. To ba matsala, za mu ni zan je biko inda an je yaji.
A'a, wai faɗan da yafi ƙarfinka ne ka mai da shi wasa eh.
Ka bi da shi wasa. To shi kenan, baya da gaske nake Malam Umar, wannan magana ce ta iya studio tsakanin ni da kai, kuma ina fatan ba ma ta ganin shirin insha Allah.
To in dai kina saurare dai ko kuma kina kallo to kin ji da wasa Malam Usman yake.
To ai haƙuri ko? Wato dai kai saurin me kauya, ai haƙuri.
A'a, ƙwarai da gaske sosai.
To.
Sai dai tunda ka alƙawarin zuwa biyu in hakan ya faru da gaske ka je biyu kan ba komi.
Eh. Eh, to ni dai na alƙawarin zuwa biko kuma me zai faru.
To shi kenan amma a bar abin.
Amma biko in ba a tafi zuwa gida Najeriya ba, amma in aka tafi zuwa Najeriya to kuma ya fi ƙarfi na, ni ma sai dai in ce wannan biko kuwa.
A to sai in daina zuwa ta kashi sai ka mun biko na.
To yanzu abin da za a yi yanzu shiri ka daina taɓo wannan magana tun da ka sa akwai za a iya samun matsala Malam Umar.
To shi a ita ta gida mai hankali ce.
A'a, ba wai zance ba wani zance hankali, tun da ka faɗa yanzu ita ya rage nata ta fahimta inda ta gada ba, yanzu ba za ka mata wayo ba.
To shi kenan Malam Usman.
Na'am, ina jin ka, eh.
Suna kaga mu kenan yanzu tunda ma har muna tattauna batun haɗawan ana haɗawa. Su kuma a can babu wannan haɗawan.
Ai a ƙwarai kuwa, mu da za ga ana cewa mai mace ɗaya aminin gauro, to gaskiya ne, na'am.
Goro ba ƙwarai da gaske kuwa sosai. To sai ya zamanto su Turawa suna ƙoƙarin neman mafita.
Eh.
Yanzu matan sun yawa.
Kuma Malam Umar, ban katse ka ba, ai za ka ga wato ai waɗa da muke ai ta zama alheri.
To a ƙwarai da gaske ma.
Yanzu Malam Umar, da kake a ƙasar nan kake ganin mace har ta mutu ba ta da miji.
Ƙwarai.
Malam Umar, gashi nan kana gani, za ka je ofis za ka ga mata guda biyar, shida, bakwai, takwas, duka ba mai aure.
Sosai. Duk sun ba mai aure.
Tunda ka san suna da alamar mai aure, za ka ga ta yi ƙunshin lalle.
Lalle, sosai.
Wannan ma labari ne, wato duk mace mai aure kana ganin ta za ka gane ta saboda za ta yi lalle, ba ta rabuwa da lalle.
Ƙwarai.
Ita kuma wanda ba ta da aure ka san ba ta lalle.
A ba za ta yi lalle ba ƙwarai.
Idan marar aure fa ta suke ta yi lalle, wato wai ita yar iska ce.
Ka ga bambancin ƙwarai da gaske kuwa alama ce take nuna wa mutane.
Eh, ta cewa wai ba mutum mai kirki ba ce.
To ka gani ƙwarai da gaske.
Eh, amma in dai mutum mai kirki ce, matar aure, to ta yi lalle. Mutum mai kirki ba matar aure ba, kar ta sake ta yi lalle.
Tabbas. Sosai.
Idan ko ta sake ta yi lalle, to ta sa kanta auren da za a iya zargin ta, kuma in an zarge ta kada ta ga laifin kowa.
Ƙwarai da gaske. To ashe ka ce da suna haɗawa su ma waɗannan 'yan shekaru 37 da ba su aure 35 duk ba za a same su ba.
A da sun kare Malam da kun ɗebe su a yanzu. To amma tunda ba a haɗawa, kaga abin da za su fara tambaya in aka ce ana neman aure, za su ce to yana da mata.
A'a kai. Ƙwarai da gaske.
In yana da mata dama mustahil ne, ba zai yiwu ba, ba zai ma yi tunanin shi ma wai wato abin da ba zai yiwu ba ne shi ma yi tunanin ma yanzu bari ma in ji zance, ba zai ma ji ba shi ma.
Ai shi kenan watan da ita dai zai mu.
Ni dai wato na taɓa ganin mutum ɗaya mai mace biyu tun da nake a garin nan, a ƙasar nan.
Na'am.
Kaga dai duk shekarun da ka lissafo ɗin da aka yi, amma dai wato ni sau ɗaya na taɓa ganin mutum mai mace biyu da ido na, wanda muka hira da shi baki da baki.
Ƙwarai. Na'am. To. Ƙwarai.
To amma shi ma ka san ya ake ciki?
A'a sai ka faɗa.
Shi ma wato ɗaya tana wannan garin, ɗaya tana wancan garin.
Wato.
Kai hasali ma ba ma jiha ɗaya ba ne.
To fa.
Wallahi Malam Umar, ba jiha ɗaya suke ba. Ɗaya tana nan Wilayatul Khartoum, wato babban birni nan Khartoum, ɗayar kuma tana can Wilayatu Madani, jihar Jazira.
Na'am. Jihar Khartoum kenan. Tarayya. Eh, jihar Jazira kenan.
Eh, wato jihar Jazira.
Lalle. Ya dai raba hannu kenan.
Ya raba hannu. Wato in ce to ya kake yi? Kuma shi wannan mutumin wato limami ne, limami ne na Juma'a.
Aiwa lalle. Na'am, na'am bawan Allah.
Eh, shi ma wato kaga babban mutum ne ma ɓangaren addini.
Ƙwarai a da gaske kuwa.
Kaga kenan wato kar shi ma zo ne ya karaci ya dinga wa'azi cewa jama'a ku yi masna wa thulatha ruba, ayi biyu, ayi uku, ayi huɗu, yana fasara ayan nan, mutane su riga ganin baya aiki har su zo su ce malam ya kaza, kamar wato za ka ga malaman su suna ƙoƙari.
Kuma shi guda ɗaya ce da shi.
To ni dai wanda na gani gaba da gaba shine na yi hira da shi ma, ka san wato abin ya samu na mar aikin namu.
Na'am. Eh, ai kai ɗan jarida ne dama.
Eh, da na gan shi na ji ya ce mu ai matan sa biyu, na ce a'a, to gafata malam kenan wannan ya nuna kai ka kare wannan ka'ida ta garin nan.
Dole.
Sai ce mun
To ai ba wai ƙa'ida ba ce, ina jin gwamnati ta rubuta musu.
a ba doka ba ce.
Tunda ita a yanka kula ma mafi yawan shari'o'in nasu na musulunci ne ake aikatawa.
To jama'a, dole a nan za mu dakatar da wannan shiri namu sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa a wannan shiri namu na Zo Ka Sha Mamaki.
Malam Umar, kana ba mu labari muna shan mamaki, kana cewa wato wannan mutumi da ya zamto ya abin nan kace mai kare.
To, eh, mai kare. To ina kai ka mai kare.
Eh.
To shi wannan bawan Allah mai karen ya riga ya tsufa.
To ba.
Kuma duk muna tabbatar muhimmancin kare ne a society Larabawa da kuma Turawa.
Da kuma wato musamman ma Turawa su sun fi ɗauka abin da muhimmanci.
Eh, har muka kawo batun cewa suna ba shi gado. To sai na ɗan faɗi dalilin da yasa suke ba shi gado idan mai saurare ya samu cikakken da wannan sosai ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa, su la Turawa kenan. Eh. Mai kallon mu ƙwarai kuwa ya samu abin nan, eh, ƙwarai kuwa.
To abin da yasa suke ba shi gado shine bayan an yi wannan yaƙin duniya sun ƙaƙƙare, suka ce fa ba zai yi allan baran matan suka ce ba zai yi ba.
Eh. A'a.
Dai sai dai a sayan da za a yi ko a riƙa haɗa su biyu biyu ko uku uku su ma.
A'a.
Kenan kaga suna son su dawo su a ƙwarai da gaske.
Wato su ma dai masana ɗin za a yi dai wasu lasa ruba. A'a, to ai kaga shi kenan da kawai sai su ce mu shiga musulunci.
To ina ai wato
Su abin da ba sa gano kenan Malam Umar. Ai da idan suka gano hikima cewa yanzu mun shiga wata matsala, kamar yanzu yadda suka shiga matsalar nan ta tattalin arziki, suka gano cewa tattalin arzikin musulunci shine mafita.
eh da su shi suka zo suka aikata.
Sai suka ce to mu zo mu bi, a'a mun yadda za mu yi wato bankunan da babu interest, babu riba, babu riba, babu wannan kuɗin ruwa.
Na'am. Riba a ciki wannan ƙwarai nan ƙwarai da gaske ƙwarai.
To amma wai ba za su ce a'a yanzu to ɗungurungun ma mu shiga shi tsarin da babu kuɗin ruwan mana.
Mu shiga musulunci mana.
Su kaji abin da ba sa yi fa, ba su da adalci a wannan ɓangaren fa.
A'a sosai shine ba sa yi. To a nan shi ma ai kawai dabara aka wa matan.
To.
Aka ce a'a hakan ya zama tauye ku.
To.
Ai a irin yancin ku ka san wani lokaci suna son ziga sai kai ya kumbura.
A akwai a mata ai kai ma yanzu ba haka ɗazu na ji kana ba da haƙuri ba, kana cewa kar a abu nan kar a ma yaji.
Aka ce ai sai dai ku yi eh a to ai in ba haka ba ta zo ba sai nan gaba za ta iso.
To da je. Ai to wato kar ma kafin ma a zo ma a kubce ko.
Don haka ba na tsoron yanzu. Yawwa to shine.
To ka ji abin ka, to ina ji.
To ala a dai kowane hali sai aka
To amma kuma kar fa ka ce kuma ba ta zo kuma kana tallafa kuma a je a samu akasi fa.
a to tana kusa da tana
Kaga a cikin masu kallon, a'a ni babu ruwa na dai yanzu kaga dai ka ƙara wani laifin.
a na sa tarko, na sa tarko.
Kaga idan ya zamto an samu wata ƴar takara ta fito, to kaga kenan dama ka faɗa mata ba tabbas can ɗin. To kaga a'a a'a ni yanzu na matsalar ka cike da ita.
Eh ina ba ƴar takarar za ta fito dai haƙuri yanzu na kafa tarko.
Ina jin ka.
To shikenan ba kun ce na
Wani wanda ka turo goshin hulan ta goshi irin taku ta mutanen Maiduguri, kaga aka samu abu nan aka ce wai ta labarin tabaka shannu tabak, aka samu wanda ta ce to ita kuma yanzu wannan suke hula mata, kaga ni babu ruwana ni Usmanu.
yawa. Eh
To mu je.
ina jin ai sai in ɗauko ka ka sasanta.
A'a babu ruwana. Mu je malam Umar, eh.
Ai kai ne mai sasanta. To sai suka ce wa matan aka fasa musu kai ai ku manya ne kun fi ƙarfi a muku haka a haɗa ku biyu.
To ku ne kuke da ƴanci, ku ne kuke free world ake faɗa ma, wato duniya mai ƴanci.
Aka ce sai dai a je a yi ƙawa a gida. Na'am sai dai a je a yi ƙawa.
Eh. To
In yana da mata a gida maimakon ya haɗa ku biyu to sai dai ya je ya ƙawa.
ban gane ba.
Ƙawa shine yana da kuma wata abokiya ta daban.
To wato abin da suke ƙira da suna boyfriend, wato girlfriend ko kuma boyfriend.
Wataƙila abokin ta zama abokiyar iskanci. Yawwa yawwa shi wannan namiji yawwa.
To ita mace abokinta ya zamto boyfriend, namiji ya zamto wato sadaka dai da ta zo wa Laraba ta masifan nan.
Larabawa to su je su yi wannan abokantaka.
Subhanallah, eh. Ba auratayya ba, alaƙa ta kharij wajen aure.
To kuma ina a'a ai wata alaƙa ce ta bayan katanga yana da matar fa shi sai ya tafi yayi a bata ina ko kaɗan.
To kaga mu a musulunci ai bata halatta wannan. Eh ƙwarai kuwa, eh.
To ita ko matar tana da miji sai ta tafi ta yi.
Eh. To
To yanzu shi abin da yasa yake baka roga kare
a'a ban gane ba, wato ita tana da miji amma ba za ta ƙayyadu da mijinta ba.
a'a sai ta je ta yi lalata ita ma saboda shi ma ya zama ɗan iska.
Ah to ai shikenan kaga mara mata, ita matar da bata da miji, mijin wancan ya zama nata ya zama na wancan.
Nata yawwa
Ita ma wannan ta ji subhanallah subhanallah.
to yanzu ya zama iskanci gidan kowa na iskanci.
Subhanallah.
Shi yana can yana yi da wasu, ita tana can tana yi da wasu.
To fa. Subhanallah subhanallah.
Kaga al'amari ya lalace.
Subhanallah, Allah kare mu.
To yanzu sai yake shakka idan aka aihu. Ɗan nan yawwa to ai nan nake so in kai ka.
Kaga in an haifi 'ya'ya su kaga 'ya'yan ba san na Brown ba ne ko kuma na Thomas. To fa.
Yanzu idan aka aihu ɗan nan nashi ne cikakke ko kuma ɗan abokinta ne?
To a'a gaskiya Brown ba zai yadda ba, zai ce ɗan nan fa na Thomas ne.
To sai ya ɗauki biro.
To
Na bar kuɗi a akawun dala miliyan kaza in na mutu a ba kare na wani dan karen nawa ne na ni kaɗai.
a a gaskiya ne. A to
Bai da shakka akan karen. Ai shine dalili nan nake so in kawo ka. Bai da shakku karen nashi ne amma 'ya'yan shi bai da nashi ba ne.
eh to yanzu na gano batun.
To ka ji yanda asalin al'amarin yake tafiya Malam Usman.
Wato kare 100 bisa 100 nawa ne.
Nashi ne shi a wannan miya bilmiya.
Amma faɗa fa ba mamaki akwai Thomas, akwai Brown, akwai su dai da sauransu.
Yawwa to ka dai gani.
To fa a'a shi ne dalilin da ya kawo sai ga mutum mu muke cewa sun haukace suna rubuta wasiya ga kare, ashe su hankali ne suka yi suka gano cewa 'ya'yan ba namu ba ne.
To wannan shine abin da yake damun su. Eh a'a eh ai yadda ce to wannan karen ai shi amfani ya mame shi. Da aka je wannan yawon buɗe ido sai mutum ya faɗa yawan
A ƙwarai kuwa. Kuma balantana ma malam 'ya'ya malam in kana karanta labaran ƙasashen wannan mutane Turawa za ka riƙa ganin abubuwan mamaki. Wai mutum ya zo wucewa yaro wai ya zo wucewa ta gidan iyayensa ya ce wai iyayena sun kasance suna rayuwa a wannan gidan shekara 15 da ta wuce, amma yanzu ban sani ba ko suna nan ko sun tashi.
wai yaro yana da ƴanci na inna Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ai abun yayi muni, Malam Umar.
Ina sada zumunci?
Ai ba ma masa zumunci ba, iyaye da yake haƙƙi ne, wajibi ne ɗa ya kula da iyayensa, Malam Umar.
Babu. Ina ƙwarai sosai.
Amma yanzu na tambayar cewa wai shekara 15 da ta wuce iyayena da a nan na ba su, ni dai barin da na musu a nan suke, amma yanzu ban sani ba ko suna nan ko ba sa nan.
Co ya kama rayuwar kanshi.
To kaga shi ko karanka dai yauwa, shi ko karanka kaga duk halin da zaka shiga dai yana nan.
Wataƙila ba zai iya kwana biyu ba kare ba kuma. Mm.
Amma dai ka faɗa hali na wato karyewar tattalin arziki, to yana nan dai ba zai gudu ba, sai dai ka sai da shi in kai ka ga dama.
Eh to shi na'am gudu ba. Ƙwarai da gaske.
In ba kai ka ɗauke shi ka kai shi kasuwa ba, to fa shi yana nan ba.
Mm. To shi wannan mai kare da ya faɗa rijiya, sai karen ya duba ya ga cewa lalle fa mai gidan shi yanzu ya faɗa rijiya, zai yi.
Eh, eh, to,
Bai tsaya ko ina ba sai wajen 'yan sanda da suke kula da harkar kare muhallin da ake yawon shaƙatawa da buɗe ido.
a'a, to.
Da ya je sai ya musu haushi.
Wato shi ma yawon shakatawar 'yan sanda ne da shi.
'Yan sanda ne da shi. Ai har a nan muna da su 'yan najida, ƙwarai, 'yan sandan kaza sosai.
Ok, kamar dai yadda za ka gani ana za ka ga 'yan sandan kaza, 'yan sandan wane ne, 'yan sandan wane ne. Ko da ke mu ma dai ko a ina dai a ko ina za ka yi ta gani 'yan sandan kaza ne, wannan waɗannan civil defense ne, waɗannan 'yan sanda ne masu kaza, wannan 'yan sandan farin kaya, waɗannan duk dai haka dai.
Bakin ruwa za ka gansu a gida ma ƙwarai akwai su sosai. Mm. Yauwa sosai. Mhm. To wa'annan su masu kula suna da motocinsu masu jiniya.
Eh, eh. To,
A kori kura, a kori kura.
to,
To ya je jikin a kori kura ya yi ihu, ya yi ihu, sai ya nuna musu.
to. A'a.
In ya yi ihu, ya yi ihu, sai ya nuna musu.
Sai nuna musu hanyar gida kenan.
Sai ya nuna musu hanyar wannan wajen.
Ah, sai suka fuskanci wannan kare akwai abin da yake faruwa.
Suka fuskanci karen nan fa magana yake.
A ƙwarai kuwa.
Sai ya sake dawowa ya duba mutumin nan fa yana ciki bai fita ba. Sai ya sake dawowa wajen su.
Allahu akbar.
To sai suka gane akwai wani abu.
Akwai matsala.
Sai suka biyo shi.
To,
Kare yana gaba tiryan tinyar, polisa suna bin shi.
sai da ya zo gida.
Sai da ya zo, ai ba a gida ba ne, wajen yawon buɗe ido, a nan ramin da mai gidan shi ya faɗa rijiya, tsofar rijiya ce mai gidan shi ya faɗa.
A'a. To.
Da ya zo bakin rijiyar sai ya musu wani kalan ihu.
To.
Ya yi ihu, ya yi ihu, sai suka gane.
A'a.
Ai sai gashi ana neman 'yan kwana-kwana. To maza maza a zuwa tsamo shi daga rijiya.
A'a, dole a nemo su. Akwai matsala a cikin rijiya.
Eh, ƙwarai.
Ƙwarai kuwa akwai matsala.
To da ya fito sai yake cewa karen nan nawa shine sanadiyar kuɓutata.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Su dama kuma ka san ba Allah da mu ne sun ce Allah ne thumma kare, wato Allah ne mun sannan kare.
Amma fa kafin karen ya shawo kan polisa. Kare na sannan kare na. Kare na.
A su kuma ai sababi ne kawai yake aiki.
To su kawai kare ne. Ai ko 'yan sandan baya ganin su ne sababi, karen ne.
A'a, ina ruwan su ai ciki kawai ka san su dama malam kai rayuwar in ba Allah a cikin ta ai kaga dai akwai matsaloli. Kaga da musulunci ai kaga sai a ce to Allah ne ya kaddara zan fito, domin bai kaddara zan fito ba da karan ma ba zai fuskanci na zo ba, da karan ma ka je za ka yi ta kawo abubuwa.
Ƙwarai. Na'am. To wannan sai ya fara faɗan falalan wannan kare.
To.
Ai wato shekara 6 muka yi da kare na muna zaman lafiya da shi.
Eh. Eh.
To ga irin abin da karen ya mun na abin mamaki, shi ya tseratar da rayuwata.
Saboda haka na yi wasiyar a bashi dukiyata.
Eh, ai shikenan, daga nan kuma ai karen ya zama ɗan gida kuma 100%.
To ai kaga Malam Umar, gaskiyar magana da gaskiyar safani a guna.
To.
To da ka zo ɗan da mutumin banza ne, za ka bashi dukiyar ma dama dai ba wai bin Allah za a je a yi da ita ba, kuma kai za ka je kabari a tambaye ka akan dukiyarka.
Mm. Mm. Na'am.
Malam Umar, to ai kaga dai ya kamata a kula da wa za a baro dukiyar.
Mm. To shi eh ƙwarai.
Shi yasa wato iyaye kudu shi a fi ba da ɓangaren tarbiyya. Ka san ba wai abun burgewa ba ne dole sai na tara wa 'ya'yana wata dukiya ta ban mamaki inda za su zamto wai sun zamto an mutu an bar musu biliyan kaza ko miliyan kaza.
Mm. Na'am. Kuɗi. Mm. Mm. Mm.
Kaga ai ɗaya daga cikin magabata na gari, ai kaga shi da zo mutuwa aka zo aka same shi kuma gashi ya riƙe daula ta musulunci.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Wato ya aka yi ka zo za ka mutu ga ba dukiya ga 'ya'yanka.
To.
Zai mutu bai bar musu komai ba. Za ka mutu gashi za ka bar 'ya'yanka a talauci.
Allah sarki. To.
Mutane suna ganin wani ai abun mamaki ne, za ka yi ka mutu ka bar 'ya'yanka a talauci, kamar yadda mutane suke faɗa, kar ka mutu ka bar 'ya'yanka a talauci.
Na'am. Eh, a ƙasƙance, a walaƙance, a kaza.
Saboda haka sai ya ce a ya ce ai ba matsala.
Mhm.
Ya ce ai idan sun kasance mutanen kirki, ya ce to ai Allah yana tare da mutanen kirki.
Na'am. To.
Ya ce idan suka zama mutanen banza, ya ce to Allah ba ruwansa da mutanen banza, ni ma ba ruwana da mutanen banza.
Mm. Allahu akbar.
Kaji Malam Umar, kaji manyan mu magabatan mu.
Lalle na ji magabatan ƙwarai.
Saboda haka iyaye ya kamata su fuskanci cewa wai salon in zo in tara wa 'ya'yana wani dukiya ta musamman wai in mutu in bar su, ga kuma misalai nan a gaban ku.
Mm. Mm. Na'am.
A wani ɗan uwa yake ban labari jiyan nan, ya ce wallahi ya san wani mutum da ya mutu ya bar biliyoyin naira.
To. Na'am.
Ya ce wallahi ya san mutumin da ya mutu ya bar biliyoyin naira, ɗaya daga cikin 'yan uwa masu da'awa a ƙasashenmu.
Mm. To.
Wato mutum ne wani babban malami ne, jiya muke hira da shi. Ya ce wallahi da idonsa ya san wani mutum da ya mutu ya bar biliyoyi na naira. Ya ce amma wallahi yanzu abin mamakin ƙarshen kes ɗin da ya zo kunnensa, tunda ka san su masu da'awa wato irin wannan labarai suna zuwa musu, wasu ma za su faɗi wasu ba za su faɗi ba.
To. Mm. Mm. Sosai ma.
Ya ce wallahi ƙarshen labarin da ya samu shine yanzu ɗaya daga cikin 'ya'yansa a gidan ana rigima da shi ya kunce fankar gida ya je zai saida.
Ƙwarai. Mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Umar, wallahi ya kunce fankar gida ya wannan.
To kaga da tarbiyya aka bashi, ko da tarbiyyar neman kuɗi ce, sai ya je ƙoƙarin dogara da kanshi.
To kaga inda tarbiyya aka bashi, yawwa, wato suna cewa kar ka koya min yadda ake cin kifi, koya min yadda ake.
Yanda ake kamawa, ƙwarai da gaske. Tabbas.
To kaga ya kamata iyaye lallai su yi hattara a kula cewa ba wai salo burgewa shine in zo in tara wa 'ya'yana kuɗi in yi yaki halal yaki haram, duka dole sai na bar musu wata dukiya wata mai ɗimbin yawa shine zai fitar da su daga wahala ba.
Mm. Mm. Shi wani lokaci ma idan 'ya'yan aka tara kuɗin ma suka ga mutum bai wuce da wuri ba, to ana ƙoƙarin cewa ku zo a kai mai gadi ya ƙara gaba.
To kaga to ake mai gadi ya kamata ya ƙara gaba. To kaga ai abu ya ɓaci.
Kaga wannan duka tarbiyya ta fi.
Ko su kansu zamantakewar matan su zamto suna son mutum ne saboda wata dukiya tasa, wanda kaga zamantakewar ta rage wani asali na ikhlasi.
Mm. Ƙwarai. Bahaushe yana da wata magana yake cewa wai ba a san gawar fari ba.
Ba san gawar fari ba.
Wataƙila za ka iya tattara kuɗin 'ya'yan su gama wucewa su barka, musamman irin yanzu da ake hatsarurruka jirgin sama, mota, sai ka tura su tafiya anguwa gaba ɗayan su mutu su barka.
Su gama wucewa su barka. Ƙwarai kuwa, jirgin sama, mota, sai dai Allah ya kare mu. Ƙwarai kuwa, kaga
To kaga ashe mutum ya yi aikin banza in dai su ya ce sai ya jira daɗin duniya.
ya aikin banza kuma ya tara banza. Kuma wallahi Malam Umar, menene abin burgewar ka mutu ka bar wa iyalanka dukiya ta haram, su sun ci halal.
Mm. Ƙwarai.
Ka bar musu halal tunda dukiya ce ta gado, kai kuma ka tafi can kana amsa tambayoyi akan waɗannan dukiya.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
In wuta ce kai ne zaka tafi, in azaba ce kai ne zaka tafi, kuma ka bar su kuma tunawa da kai ma su ma addu'a ba ka ba su wannan tarbiyyar ba.
Na'am. Ba to ai ba tarbiyya, babu tarbiyya.
Ai ka ga Malam Umar ba a yi kyakkyawar abin nan ba.
To kuma kaga su ma dai masu ba kare da kamata ya su riƙa ingantaccen aure. Duk da wasu suna bin addinin Kiristanci sai su dawo da yadda addinin Kiristanci ya tsara.
To ai akwai ainihin addini ne Malam Umar, tunda kai ne masani, ai addini ne da zamto an juyar da shi, an harrafar da shi, an yi abubuwa, kaga babu ainihin ginshiƙin abun.
Gaskiya ne kuma. Daman kuma ma shi kan shi a wajen Allah dai yanzu addini shine musulunci.
Shine musulunci, yawwa.
Tunda addinin musulunci ya zo ya goge duk wasu addinai da ba shi ba.
Yawwa, ƙwarai kuwa. Za ka ga to ai kaga misali in ka ce a dawo a bi, to ai kaga babu abubuwan da ake yin su gaba ɗaya, za ka ga babu addinin Kiristancin ma bai yarda da su ba.
Ƙwarai. Mm. Ƙwarai da gaske.
Za ka ga misali yanzu shi kansa mace addinin Kiristanci ka ɗauko tarihi, za ka ga ai addinin Kiristanci shigar da suke yi, ko America yanzu in ka ɗauko shekara 200 baya, za ka ga ai shigar da suke yi ba irin ta yau ba ce.
Mm. Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Za ka gan su kamar shigar mu ce ta gida, wato a sa hijabi a sa komai.
Ƙwarai, na'am.
Tunda in ka ɗauko hoton ita kanta Mary ɗin da suke ɗauka, za ka ga shiga ce ta mutunci.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Za ka ganta a cikin mutunci, amma kaga suka zo suka canza, yanzu ake shiga tsirara tsirara, kuma za ka gan za su shiga ita kanta majami'a ɗin, ai za ka ga an sa an rufe kai.
Mm. Cocin, an rufe kai, ƙwarai da gaske.
To kaga ai za ka ga an kaucewa koyarwar.
Duk da ka san canzawar da suka yi ɗin canzawa ce mai muni. Yanzu duk abin ya dawo kawai tunani ake tafiya da shi.
Ƙwarai kuwa.
Tunanin kawai shine ai Allah yana da ɗa, to Allah ya turo ɗan shi zuwa duniya domin idan mutane suka bi wannan ɗan ya ba su salama. Duk da awar ba ta wuce haka.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan, ka ci na Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Ka bi Allah mana, shi Allah sai baka jinƙai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Kaga ai kaga mu ai musulmi, ai kaga ayar mu in kuntum tuhibbuna Allah, ai kaga fattabi'uni.
To fattabi'uni yuhibbukumullah.
Kaga idan kuna son Allah ne, to annabi ya ce ku bi ni sai Allah ya so ku ɗin.
Annabi ya ce ku bi ni sai Allah ya so ku.
Kaga ba wai zancen ka ce mu ƴaƴan Allah ne, nahnu abna Allah wa ahibba'uhu, kamar yadda Yahudawa suka faɗa, wato mu ƴaƴan Allah ne kuma masoyansa, kuma ka zo kana tafka ta'addanci, ai kaga ba zai yiwu ba.
Ƙwarai da gaske. Eh, sosai. Kuma masoyansa ne amma kuma ƙarya suke ina sosai. Allah ta'ala ya ƙaryata su ai.
To Malam Umar, dole a nan za mu dakata domin lokaci ya yi halinsa. Da wannan muke cewa masu kallon mu ku kasance da mu a sababbin shirinmu na Zo Ka Sha Mamaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.